Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa matan da mazajensu ke fama da lalurar ciwon ƙoda sun bayyana matuƙar takaici bisa yadda suke fuskantar garari wajen wankin ƙoda, har ma suke cewar sai sun kwana a kan layi kafin a zo kansu. Hukumar lura da harkokin sayar da magani ta ƙasa ta garkame kantin sayar da maganin nan da ake zargin mai kantin ya yi wa wata yarinya da aka kawo ya duba ta fyaɗe. Daɗi kan daɗi, wai kunama ta yi ɗare-ɗare a kan gyambo. Likitocin da ke neman ƙwarewa a faɗin ƙasar nan sun fara wani yajin aiki na gargaɗi bayan da 'yan fashin daji suka yi garkuwa da wata 'yar ƙungiyar tare da zaujinta. Sai dai mutane na cewa shin ya kamata a ce an tafi yajin aiki saboda kawai an sace guda daga cikin 'yan ƙungiyarku, la'akari da waɗanda za a jefa cikin garari? Hausawa kan cewa idan aka raina ka sai a yi amfani da hannunka a dalla maka mari. Wata mai jego ta yi kukan cewar wani mutum a ƙauyensu ya kawo mata ɗan sanda har cikin ɗakin ta ranar suna, yana cewar ta sace masa rago, don haka yake neman kai da ƙafafu don ya gabatar da su a matsayin shaida. Sai dai duk da cewa ta shaida masa ko haƙiƙa ba a yi wa jaririn da ta haifa ba, amma ya sheƙa ta gaban alƙali. Kuma da yake yau ce ranar Hausa ta duniya, za mu kawo muku tarihin miyar kuka da tuwon dawa, wanda kuma duk wani bahaushen kirki ya san cewa abincinsa ne. Yaushe aka fara kaɗa ta? Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. A yau na likitocin da ke neman ƙwarewa a faɗin ƙasar nan suka fara wani yajin aiki na gargaɗi da zimmar jawo hankalin mahukuntan ƙasar nan wajen kuɓutar da wata likitayar ƙungiyar tasu da wasu masu garkuwa suka sace ta tare da mijinta. Tsawon lokaci da kama wannan likita, amma shiru makatau bulagurwa kiyama. Don haka suka ga dacewar tun da dai abin ya gagara, bari su yi yajin aikin da zai shafi kowa. Don haka ne suka kira dukkanin likitocin ƙungiyar da ke aiki a asibitocin ƙasar nan da su ajiye allura su ƙauracewa wuraren aikinsu. To amma a yanayi irin wannan koyaushe akan ƙarfafa gwiwar mutane kan su zamo masu aiki da hankali. Alal misali, da yawan mutane na ganin cewar wannan mataki da likitocin suka ɗauka bai wuce barin jaki suna tiƙar taiki ba. Domin yajin aikin nasu babu wanda zai shafa sai talakawa da sauran yamu bayi, waɗanda su ne dai ke ɗanɗana kuɗarsa a hannun masu garkuwa da mutanen. Don haka ne suke cewar me yasa za ku ɗauki wannan mataki ba tare da yin lissafi ba. Shin yanzu da fara wannan yajin aiki su waye za su shiga garari? Wakilanmu sun shiga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano dangane wa idanunsu halin da wannan yajin aiki ya fara jefa rayuwar mutane, inda suka gano marasa lafiya da talakawa da dama cikin sallallami.
Wallahi na zo dai ganin likitan to amma kuma Allah bai sa na gan shi ba. A dalili an ce ana yajin aiki, aka ce sai dai zuwa ranar ita idan Allah ya sa sun dawo.
Ba mu ga likita ba.
Me ya faru?
Aka ce mana yajin aiki za a fara yau. Gaskiyar magana kenan, kuma ya kamata mu ga consultancy yau, wasu suka je sun tafi yajin aiki.
To yanzu ya kuke jin yanayin jikin nan?
Ya ba daɗi gaskiya kwata-kwata. Patient nawa ma na nan yanzu haka yana bleeding ko ta ina.
Mu da muka zo ce aka yi mana sai da yamma daga Wudil muke.
Dr. Isa Tijjani Dawaki shine shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa reshen asibitin Aminu Kano. Ya ce dole ce ta sa su ɗaukar wannan mataki domin garkuwa da aka yi da 'yar ƙungiyarsu.
A ƙungiyance mun yi duk hoɓɓasa da ya kamata, an yi engaging ɗin mahukunta kan cewa a ga yadda za a samu a fito da ita. To ana nan dai ana ta ƙoƙari daga ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren 'yan uwa. To amma dai kaga abin Julai mun yi meeting, muka ba da sanarwar cewa idan ba a sauko ta ba za mu iya tafiya yajin aiki na ko gargaɗi ko kuma mai zanga-zanga. Jiya bayan mun yi meeting, yau sun fara da yajin aiki na gargaɗi na kwana 7.
Ko yau aka sako ta, za mu iya koma kan teburin mitin mai mitin a iya janye wannan yajin aikin.
Yanzu haka dai wannan yajin aiki ya tsayar da lamura cak a manyan asibitoci, lamarin da ke buƙatar tsoma bakin manya don shawo kan matsalar. To da yake mun taɓo batun asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, bari mu za ku ɗa kaɗan cikin asibitin, mu ɗauki koken matan auren da mazajen su ke fama da ciwon ƙoda, kuma ake musu wankin ƙodar a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Waɗannan mata sun ce suna ganin azaba, domin injinan wankin ƙodar yanzu sun zama tamkar tsohuwar mota kullum gyara. Don haka idan kana so a yi maka wankin ƙoda, sai ka zo tun asuba ka shiga layi, ta hakan ma sai ka kwana a kan layi ba a zo kanka ba. Suka ce ƙari akan wannan ma shine yanzu aka an ƙara kuɗin wankin ya kai ₦50,000 duk wanki ɗaya, kuma akan yi musu wanki ne sau uku a kowane mako. Kaga kenan duk talaucin mai ciwon ƙoda sai an masa wankin ₦150,000 kowane mako, a wata guda kuma sai sun kashe ₦600,000 kenan. Don haka ne ma waɗannan mata suka miƙa kokensu ga shugaban asibitin, wanda suka ce dama can sun san Karimi ne mai tausayi, kan cewa ya kawo musu ɗauki domin sun ji an ce shugaban ƙasa ya sake naɗa shi, ko da yake har yanzu bai kama aiki ba.
Na farko, an ƙara kuɗin dialysis. Na biyu, mashina ba sa aiki sosai. Na uku, masu dialysis ko da yaushe ana nan da yawa. So tari za a zo duk sammakon da ka yi, in ba kai sa'a ba sai ya kai ka da kwana a gun dialysis.
Muna roƙon al'umma wanda suke da hannu da shuni don Allah su saka mana hannu a wannan abu da gwamnati ta sa hannu, don Allah su taimaka mana.
Ni daga Jigawa State nake, ina Maigatari Local Government. Saboda haka muna roƙo da Allah, ya kamata a ce masu hannu da shuni su shigo cikin lamarin nan.
Wani bincike da filin Inda Ranka ya gudanar ya gano cewar shahararren attajirin nan Alhaji Aliko Bebeji, wanda aka fi sani da Aliko Oil, ya gina wani katafaren ɗakin wankin ƙoda a wannan asibiti na koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda ya yi wa wasali da sabbin injinan wankin ƙoda sama da guda 24. Amma tsawon lokaci an kasa buɗe ɗakin domin fara amfani da shi. Su da kansu waɗannan mata sun ce suna mamakin lele gajin da ake wanda ya hana buɗe wannan ɗakin wankin ƙoda. To akan wannan batu mun yi ta ƙoƙarin ji daga bakin sashin hulɗa da jama'a na asibitin, amma har yanzu muna dakon martanin su kan wannan batu. To wannan kenan. To daga kukan masu wankin ƙoda kuma sai labarin al'ajabi na wata matar aure mai jego, wacce ta shigo tana kuka tana cewar ta haihu amma mijinta bai samu dawowa ya ga jaririn ba, kasancewar ya fita cirani. Amma abin mamaki ranar suna kwaɗan 'yan uwanta sun zo gida sai kawai wani mutum a unguwarsu ya shigo musu gida da rakiyar wani ɗan sanda. Inda mutumin ya ce ya ji an ce an yi suna a wannan gida kuma gashi an sace masa ragonsa. Don haka ya shigo gidan ya ga ragon da aka yanka na yin suna alabashe duba ko wanda aka sace masa ne. Wannan mata ta ce sun yi ta binciken gidan nata da sunan neman kai da kafar ragon, amma ba su ga komai ba, kasancewar ta ce ita ko haƙiƙa ma mijin nasu bai samu damar yi mata ba. Daga bisani ne ma ta ce an kai ta kotun majistiri a Dawakin Tofa, inda a can aka kori ƙarar saboda ai babu hujja. Gashi kuma a gari ana ce mata ɓarauniyar rago. Amma abin mamaki sai shi wannan mutum ya sake kai ta kotun musulunci a Dawakin Tofar. Daga bisani dai aka ce ta rantse bata saci ragon ba. Don haka take roƙon agajin mahukunta kan abi mata haƙƙinta da wannan ɓata suna da ke ta haƙƙi da aka yi mata.
Gahi yanzu mutan gari da yaro na fita ya dinga ce mai banza ɓarawon rago. A sakamakon cin mutuncin nan da aka yi min, ga ba mu da cin yau ba mu da gobe, mijina ba ƙarfi gare shi ba. Nake neman ka taimaka mana akan abin da aka yi min, a taimaki rayuwar mu akan wannan kasafi da aka yi mana da cin mutunci da aka yi mana, a taimaka mana. To wallahi yanzu ina son fita cikin gari, wallahi ba na iya. Saboda cin mutuncin da aka yi mana, kowa ya dinga ce mana ɓarawon rago.
Muzammil Ado Fagge shine mai magana da yawun hukumar lura da kotunan shari'ar musulunci ta Kano. Ya ce sun ji wannan koke kuma za su ci gaba da bibiya.
To wannan kes yanzu muka same shi, za mu binciki ita kotu don mu ji me yake gabanta kuma me yake akwai. Insha Allah kuma idan an bincika za a yi bayani.
To mu ma za mu ji inda aka tsaya kan neman haƙƙin wannan mai koke, wacce ta ce ai an rigaya an ɓata mata suna, yanzu mutanen garin ko ɗanta aka gani sai a ce ga ɓarawar rago can. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
To madalla. A yau ne ake bikin ranar Hausa ta duniya, ranar da a 'yan shekarun nan aka keɓe ta domin murna da musayar ra'ayoyi da kare-karen maganganu a tsakanin Hausawa. To a bana dai filin Inda Ranka ya yi wani waiwaye adon tafiya, domin a yanzu lokaci ne da ake fama da ƙarancin abinci ko kuma tsadarsa a ƙasar Hausa. Don haka muka waiwaye wani bincike da aka yi akan asalin tuwon dawa da miyar kuka, waɗanda su ne tsarin cimaka da aka fi sanin tsantsar Bahaushe da su. Dama dai mun taɓa karanta wannan nazari shekaru aru-aru da suka gabata, amma bana zamani ne na buƙatar abinci, sai muka ga dacewar yin waiwaye adon tafiya. Shin me asalin tuwon dawa ne? Shin kuma me asalin miyar kuka? Wace ce ta fara tuƙa tuwon dawa? Kuma wane mutum aka fara tuƙawa tuwon dawar, har ma kuma yaushe ne aka fara haɗa tuwon dawa da miyar kuka? Wani nazari da aka wallafa ya bayyana cewar an fara tuƙa tuwon dawa ne tun kimanin shekaru 966 da suka gabata. Kuma Inna Madandi, uwar gidan Barbushen Tsimbirbira, ita ce ta fara tuƙa tuwon dawa zamanin Sarki Gayya mijin Citsari. Ita kuwa miyar kuka, tarihi ya nuna cewar jakadiyar Mai Gasu, hadimar 'yar ƙanƙanuwar bori, babbar abokiyar gabar Mai Nakada, ita ce ta fara kaɗa miyar kuka a cikin shekarar 1156. Kuma an fara yin miyar kuka ne a ƙauyen Bari da ke can yankin ƙaramar hukumar Rogo da ke Kano a yanzu. A wannan zamani, Ƙosau Mai Garaya shine wazirin Borin Rano. Lokacin nema zaman doya da manja tsakaninsa da ɗan Giji Molo ɗan dirbin takusheyi yana kan ganiyarsa. Kuma shi ɗan Giji Molo ai shine babban mai dama wa Sarkin Katsina Shabege Burkutu. Zamanin ludayin sarkin na kan dawo wajen ƙarfi da ƙasaita. To amma akwai sauran na akaba, domin ba a bayyana lokacin da aka fara haɗa tuwo da miyar kuka a cikin akushi guda ba. Amma shi ma ɗin ai muna tafi, za mu yi ta nema har ma mu dace. Allah ya sa nema rabo ne. Nura Suleiman Jamburji guda ne daga cikin matasa da suka taimaka wajen wanzuwar wannan rana ta Hausa, ya yi mana muraji'ar dalilin ƙirƙirarta.
An yi la'akari da dalilin kafa wannan rana lokacin da Bahaushe ya fita daga zama bagware. Da idan zaka rubuta bara sai ka sa bara, in zaka rubuta ɗanɗa sai ka sa danda. Wa'annan baƙaƙe masu lankwasa ba mu da su a Hausa. To akwai wanda ake cewa ɗan Hausa Hans Bisha, sai aka duba gudunmawar da ya bayar, sai aka sadaukar da wannan rana, ita ce ranar Hausa ta duniya, ake ta raya wannan taro. Ana gabatar da wannan taro ne a social media, amma daga shekarar 2017 mu ne na farko a duk duniya da muka fara yin taro na zahiri.
To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya haɓaka harshen Hausa. Ita kuwa wata budurwa da ta yi amfani da shafinta na TikTok ta kutsa labarin zargin yin baɗala a wani gida da ta ce yana nan a Kabuga, ta ruɗa mutane tare da jefa su cikin ruɗani. Wannan mata ta fito ne tana bayyana cewar ita fa ga nauce ba jiyau ba kan yadda ake kashe ahu a wannan gidan magajiya.
A gidan gabaki ɗaya a tarihin gidan matar aure bata taɓa zama a cikin gidan ba. Kuma gidan da yana nan ne a cikin garin Kano yake, yana nan Kabuga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira da gwamnatin jihar Kano domin dan girman Allah, dan ya Rasulullahi, a kawo wa gidan nan ɗauki domin a tashe su daga gidan nan. Ko da matan, akwai matan aure da yawa a layukan, kuma akwai yara da yawa a cikin unguwar, sun haddabi kowa.
To amma yanzu hukumar Hizba ta fito tana neman ƙarin bayani daga wannan baiwar Allah domin bayar da cikakken bayani ga Hizbar don ɗaukar mataki. Don haka ne ma shugabar sashen kula da mata ta hukumar, Dr. Khadija Sagir, ke yin kira ga wannan mata da ta zo Hizba ta bayar da ƙarin bayani akan wannan gida da sunayen mutanen da ta ambata.
Ba mu san ainihin a ina wannan baiwar Allah take ba, shi yasa hukumar Hizba mai albarka a ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan mu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, a matsayina na ɓangaren mata ya umarci cewa in zo mu nemi a ina wannan yarinya take, ko kuma ita kanta muna neman ta da ta taimaka ta zo mana hukumar Hizba ta tabbatar mana da sahihancin wannan labari. Babu shakka hukumar Hizba ba za ta taɓa yadda da irin wannan baɗala ba.
To Allah ya sa nema rabo ne. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo, wata mata ce ta samu tikitin zaman wakafi bayan da ta lakaɗawa maƙociyarta duka tare da ɓata mata suna. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Matar mai suna Zarawa Ahmad Tudu Rubuɗi ta gurfana a gaban babbar kotun shari'a musulunci ta Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi Dan Baba, bisa ƙunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da gwada ƙarfi da kuma ɓata suna. Jami'in kotu Usman Idris Dala shine ya karanto mata, kuma nan take ta masanta. Kotu kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali a zuwa ranar 2 ga watan 10 domin kawo shaidu. Ana da zarginta da zuwa gidan makociyarta, wato Aisha Mustapha, ta lakaɗa mata duka.
kuma ta ce mata karuwa sakamakon samun wani saɓani tsakaninsu. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi, kotun ce ta yanke wasu matasa hukuncin ɗaurin talala, wato sharar masallacin Juma'a na Nasir Ahali da ke Kurna, inda za su dinga share masallacin kwana 3 a duk sati har tsawon wata 6. Haka kuma laifi na biyu ɗaurin wata 4 ko biyan taron naira 20,000, sai laifi na uku wanda za su kwashe shekara 1 ko biyan taron naira 30,000. Tun da fari dai an gurfanar da Ismail Umar da Abdulrashid Garba da kuma Salisu Yahaya bisa kwashe tome-tome, haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma sata, inda ake zargin sun je wani gidan mai sun sace wasu fanel-fanel a unguwar Bacirawa, amma shi mai kaya ya bayyana kotu cewa ya samu daidaito da iyayensu. Tuni da jami'in gidan gyaran hali Abdulrahman Hamisu Malikawa Garu aka danka shi a hannunsu, kuma zai dinga kula da su gurin ɗaurin talalar da aka yi musu.
To dama ai shi dokin zuciya duk wanda ya haushi ƙarshen sa nadama. Kafin mu karkare, muna miƙa saƙon taya murna da addu'ar fatan gamawa lafiya ga shugaban asibitin koyarwa na Malami Kano, Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe, bisa yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sake rattaba masa hannu kan takardar cewa ya zarce ya ci gaba da zangon shugabancin asibitin karo na biyu. Duk da cewa a baya an sha ta taɓurza ganin ƙoƙarin da wannan likita ya yi a wannan asibiti na yin sababbin gine-gine da kuma fitar da tsare-tsare da suka kawo ci gaba a asibitin. Amma ka samu wasu 'yan manaƙisa da suka yi ta ƙoƙarin ganin cewa lallai ba zai koma ba. Amma yanzu Allah ya tabbatar da cewa shi Sheshen dai shi ne, kuma Allah ya sa shugaba Tinubu ya ƙara rattaba masa hannu. Don haka muna roƙon Allah ya riko da hannunsa, ya albarkaci mulkin nasa na zango na biyu, ya kuma sa ya gama lafiya. Ga kuma takardar neman taimako ta wani mara lafiya saurayi mai shekaru 25 a duniya, wanda mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam ke neman yi masa aikin mafitsara cikin gaggawa, kuma ake neman naira 35,000. Sai shi ma wani matashin wanda shi ma za a yi masa hoto bisa aikin mafitsarar da za a yi masa. Don haka shi ma yake neman taimakon naira 45,000. Wannan matashi ya ce har an saka aurensa, amma kuma ya samu hatsari ya gamu da wannan lalura. Don haka yake roƙon bayan Allah a cece shi, a ceto rayuwarsa, a taimaka masa da wannan kuɗi naira 45,000. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. A nan kuma mashahurin kamfanin nan na SMB Target Group of Company masu ingantaccen kayan masarufi kamar ganyen shayin SMB Target Black Tea da SMB Target Coffee. Kamfanin yana sanar da jama'a cewa za ku iya samun kayayyakin SMB Target Group of Company a manya-manyan kasuwanni da ƙanana a faɗin Najeriya. Ko a kira shugaban kamfanin Alhaji Suleiman Muhammad Bello a 08036233087. To baki dai abin da ya sauwaka kenan cikin shirin na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakuri. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar a madadin Samira Sa'ad Zakirai nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.